عليك
Ita ce da
ولا يعز من عليك، تبارك ربنا وتعالى. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين من اليقين ما تحول علينا به مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، وانصرنا على من ظلمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة.
Akan abin da ya ce maza su yi wa matansu.
To alhamdulillah, mune wa Allah madaukakin sarki godiya.
Ganin maza suna ƙyale mata
Da farko, ‘yan uwa, mu ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya a cikin wannan garin namu mai albarka. Kuma muna ƙara sanar da ‘yan uwa isowar mai martaba sarki wannan wuri mai albarka domin sauraron wa'azi na addinin Musulunci. Muna cewa ahlan wa sahlan wa marhaba bikum. A hakimai waɗanda suka halarci wannan wuri, su ma muna yi musu ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, da sauran baki waɗanda suke wannan wuri. Daga ciki akwai rakta na Federal Polytechnic da kuma rijistara ga Dr. Abdulkadir da Malam Yusuf da darakta na Darus Sakafa da sauran dukkan limamai waɗanda suke na cikin wannan gari mai albarka, sun zo domin su saurari sarki ya sanya mu cikin wanda za mu ji kuma mai aiki da shi. Abu na gaba, yan uwa, makasudin abin da ya tara mu wannan wuri, malam zai gabatar mana da lakta domin mu saurari bayani a wurin malam dangane da abin da ya shafi haƙƙin da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora wa maza a kan iyalinsu. Haƙƙin da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora wa maza a kan iyalinsu. Mace ta shiga ciki, ‘ya'ya sun shiga ciki.
Haka ne.
Don haka za mu saurara mu da haƙƙoƙi waɗanda Allah maɗaukacin sarki ya ɗora mana. Kafin malam ya fara, za mu kira mai girma iyan Kazaure, Alhaji Umar Tafi da Adamu, domin ya zo Maraba da bakin da suka halarta wannan wuri.
Haka ne. Ya watsar da amana.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya Allah maɗaukakin sarki ya tashe mu lafiya.
Shine babban bala'i da kiyaye haƙƙoƙi
Mai girma iya, bismillah.
To alhamdulillah, za a yi magana a kai.
Kai su aikatau.
Haka ne.
Sun fara fita da su.
Ko ƙasashe har zuwa Libya. Haka ne, ina da shi na rayuwa ƙasashen, na ga me ke faruwa.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah.
To alhamdulillah, za a yi magana a kai insha Allah.
Tsira da aminci ƙara tabbata ga manzonmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta maki sarki, yawan sarki rabi. Allah ta maki sarki.
Amin, amin.
An umarce ni in tashi gabatar da jawabin maraba da babban malaminmu, shi ne babban baƙonmu a wannan rana. Muna wa Allah godiya, dukkan jama'ar da masarautar Kazaure, saboda a cikin gari, shi ne wa Allah godiya akan wannan babbar kyauta da Allah ya mana baiwa ta wannan babban malami. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna barka da zuwa da malam da 'yan tawagarsa da sauran jama'a gari. Allah Ubangiji samu amfana da wannan ibada da muka zo yi a farman Annabi. Assalamu alaikum. Allah ne da kowa gida lafiya. Ran sarki da Allah ya sarki.
Alhamdulillah, yan uwa, zan gabatar da babban malaminmu, Professor Isa Ali Pantami, wanda ya ziyarci wannan gari.
domin ya zo ya mana lacca akan haƙƙoƙinmu mu maza wanda Allah madaukakin sarki ya ɗora mana.
Dama ita da shirya.
'Yan uwa na waje da na ciki, sai a saurara a ji abin da malam zai faɗi.
Shirya. Ta Title ɗinta.
'Yan uwa
Kano ɗan Amu ce.
Saurari abin da malam ya
Ɗan Amu ce. Ɗan Amu ya haifi mahaifinta.
Allah sarki, za a yi insha Allah.
Ba zai ɗauke al'ummar da ke waje ba.
Shirya ko?
Da haka haka aikin yake, haka musulunci yake. Idan ɗan uwanka ya samu ya shigo, to kai ma ka ji kai ma kai ka shigo wannan wuri. Da haka kada rashin ɗan uwanka bai shigo wannan wuri ba kuma ka dinga surutu a waje. Da haka da Allah 'yan uwa a saurara. Allah gafarta malam Professor, falyatafaddal mashkuran.
To, jazakumullahu khairan. Alhamdulillah. So ina gaba da mu barin zauna din to ya sauke tunda mai martaba na zaune. In an yi setting sai a zauna ko? To, a'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna masu yabo da godiya gare shi da ya mana ni'ima, ya ba mu aron rai da kuma lokaci muka haɗu a farfajiyar wannan gida mai albarka, masarautar mu ta Kazaure mai albarka, ƙarƙashin kulawan babanmu, uba na ƙasa, mai martaba His Highness Alhaji Dr. Najib Hussaini Adamu CON. Muna masu roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa mai martaba lafiya da imani da tsawon kwana. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarsa, ya albarkaci dukkan jama'ar da ke rayuwa a ƙarƙashin kulawarsa a wannan masarauta mai albarka. Muna ƙara godiya zuwa ga iyayenmu mata a wannan gida, musamman iyalin babanmu mai martaba, uwar marayu. Allah ta'ala ya ƙara mata tsawon kwana da lafiya da imani. Wannan haɗuwanmu a wannan gida mai albarka, a wannan masarauta mai albarka ta Kazaure, kusan uwar tamu ita ce sanadi na farko. Don kamar yadda aka sani, abin da ya kawo ni gari asali convocation lecture ne a Hussaini Adamu Federal Polytechnic da ke nan Kazaure, wanda za a yaye ɗalibai tun daga na 2019, 2020, 20, 21, 22, 23 and 24. Rector ya tura rijistira ya gayyato ni. Da tunanina zan shigo ne kawai na yi lecture Friday in fita ran Juma'a, sai aka ce mai martaba ya ce shine mai masaukinka, sai na ce to kwana ya kama ni. Tarbiyyar da aka mana da iyayenmu sarakuna, idan suka faɗi abu, matuƙar ba saɓon Allah ba ne, tsakaninmu da su sami'ina wa ata'ana. So aka ce mai martaba ya ce shine mai masauki, na ce to kwanan Kazaure ya kama Isa. Na biyu kuma aka ce iyalan mai martaba uwar marayu ta ce za a gabatar da muhadara, na ce to kwana ya ƙara kama ni. To bil hakika wannan ya sa ba ni da uzurin da zan ba mai martaba. Na ce tun da mai martaba ya ce shine mai masauki, to wajibi ne na shigo wannan gida mai albarka bisa ga kulawar mai martaba. Mun iso tun ɗazu, na wuce Daura, na gaida mai gidanmu President Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana da imani. Bayan nan na garzayo na dawo cikin wannan gari mai albarka. Da na zo an bani masauki a wannan fada mai albarka, ni ma a cikin fada yau insha Allah zan kwana. Kuma mai martaba ya sa an mun girki na musamman. Na ci abinci na ƙoshi, na ci naman kaji sosai insha Allahu ta'ala. Muna godiya ga mai martaba, Allah ta'ala ya ƙara girma da tallafawa. Ina zuwa aka ce ga nama na kaji an kawo daga fada, a kawo ne yanzu, na ce bismillah. Amin ya hayyu ya qayyum. Yau muna 22 ga wata na Zulka'ada, hijira ta manzon tsira as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Baya ga wannan, ina aiki da dama, ina marabtan hakimai da ke ƙarƙashin mai martaba da suka halarci wannan taro, saboda ga sunan da dama suna zaune bayan mai martaba. Muna roƙon Allah ta'ala su ma Allah ya taimake su. Baya ga wannan, muna tare da shi rector na wannan Federal Polytechnic namu da ke gari da rijistira nasa, sannan tare kuma da former rector kuma former executive secretary na National Board for Technical Education, Dr. Mas'ud Adamu Kazaure, kuma iya da sarauta a wannan fadar, shine magajin malam. Na gane sarauta ta ɗazu za mu shigo fada da yamma, ya ɗauka lokacin mai martaba yana ciki, sai na ga iya neman rawani ya ɗaura. Sai na gane cewa to lallai akwai wani responsibility a kan aka ce ai magajin malam ne, na ce ai ba sai an yi bayani ba. To a yanzu kuma da na gan shi ba rawani, sai na tsokane, sai ya ce to ai yanzu mun zo almajiranci ne, mai martaba ce mu zo mu ji wa'azi ne. Shine bambancin zuwa fada da ɗazu da kuma yanzu zuwa wa'azi ne. So wannan duka iya karantar da mu protocol na fada ne. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya sani ina mai farin ciki na shigowa wannan gari kuma don gabatar da wannan convocation lecture da aka gayyace ni. Title ɗin shine Skills Development: Opportunities and Challenges in the Industry 4.0, wato Fourth Industrial Revolution. Akwai gayyata da dama da aka mun a wannan gari tun daga 2008, 2009 zuwa 2010. Yan uwa malamai da ke karantarwa a wannan gari irin su Dr. Abdulkadir Kazaure ya buga mun waya a wannan shekaru 3 don na shigo garin nan, Allah ne kaɗai ya san adadin kira. Akwai lokacin da har na sa date, na shirya kaya na zan taho, Allah ta'ala bai kaddara zuwan ba. Wannan ina maganan kusan shekara 15, 16, 17 da suka wuce. Kowane abu baya faruwa sai lokacin da Allah ya kaddara zai faru yayi. Yau da Allah ya kaddara za mu shigo, gashi bai zama ma masallaci muka je kawai muka zauna ba, fada muka shigo mai tarihi, mai tsohon tarihi, fada da addinin Musulunci ya kafa ta, kuma aka gayyace mu ba da gudumawa zuwa ga addinin Musulunci. Wannan gari na Kazaure, bisa ga abin da tarihi ya karantar da mu, kafa shi ya fi shekara 700.
Amma an ba da tuta a wannan gari, tutoti na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama ya ji kansa, ya ba wa marigayi ɗaya daga cikin magabatanmu da suka kafa wannan ƙasa da kuma garuruwanmu, Modibbo Ibrahim Ɗan Tunku, a around 1819, kamar shekara 205 da suka wuce. Kuma tun a wannan lokaci wannan tuta na daga cikin tutoti guda 14 da Allah Ta'ala ya kaddara Shehu Usman Dan Fodiyo ya bayar, da aka bi aka kafa addinin Musulunci, aka yi ta karantar da mutane, ana nuna musu adalcin addini, kyautatawan addinin Musulunci, zaman lafiyan addinin Musulunci, girmama na gaba, biyayya zuwa ga iyaye, biyayya zuwa ga shugabanni, ɗaukan nauyin iyali, kula da tarbiyyar 'ya'ya. Wannan shine irin karantarwa da waɗannan tututtuka guda 14 suka yi. Allah Ta'ala ya albarkaci wannan gari da samun wannan tuta. Gabanin zuwan marigayi irin su Modibbo Ibrahim Ɗantunku da makamantansu, akwai lokutan da hatta bauta na gumaka ana yi a garuruwa. Hatta ana iya ajiye mace a matsayin Allah ana bauta mata tun a lokacin su Kutumbi da makamantansu. Amma da Musulunci ya zo, duk waɗannan abubuwan aka watsar da su, aka karantar da mutane Allah ake bautawa, Annabi biyayya ake masa, na gaba da mu girmama su da mutunta su muke yi. Aka karantar da addini a wannan gari na Kazaure. Bil haƙiƙa tarihi ne na garin mai matuƙar muhimmanci, kuma Allah Ta'ala ya sa a matsayinmu na almajirai muna sha'awan dukkan garuruwan da wannan karantarwa mai muhimmanci ta shiga na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah Ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, da sauran kuma karantarwa da suka zo ta ɓangarori da dama aka yi, kamar na Kanem Borno da makamantansu duka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji kan magabatanmu waɗanda suka kafa waɗannan garuruwa kuma suka yi wa addini gata. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarurrukansu. Dukkan hidima da muke na addini da bautan Allah da ake a waɗannan garuruwa, muna roƙon Allah ya musu baiwa da samun sadakatun jariya, don su ne wanda suka sunnanta waɗannan ayyuka irin na alkhairi da muke gabatarwa. A lokacin da gayyata ta iso ne zuwa ga wannan muhadara ɗin cewa gabanin convocation lecture gobe a wannan fada da muke cikinta a yanzu za a yi muhadara, na tambayi menene maudu'i ɗin. Rijistara na Hussaini Adamu Federal Polytechnic Kazaure, Dr. Muhammad Ali, ya ce mini uwar marayu ta ce a yi magana akan irin responsibilities da ya dace maza su ɗauka na iyalansu da 'ya'yansu da Allah ya ba su na amana, tare kuma da kula hatta da 'ya'yan da ba nasu ba. Mun shiga fadan mai martaba gabaninmu fito tare da mai martaba wannan wuri mai albarka har zuwa iso mu, yana lamenting irin yadda iyaye a yau suke watsar da amanar da Allah ya ba su na haihuwa, ta inda wasu 'ya'yan namu za a haife su a watsar da su, har a ɗauke su a sai da su, wasu a ɗauke su zuwa ga wasu ƙasashe da sunan ayyuka ko da na boyi-boyi a gida. In ba a yi sa'a ba sai su koma wasu ababe masu muni. Ba ana zargin duk waɗanda suka je ba, amma a cikinsu ana samun gura gurbi. Wannan gura gurbin kuma shine damuwar mu, ya za a gyara su. Wannan maudu'i yana da muhimmanci, kuma har ga Allah babu abin da ke bani tsoro a arewacin Najeriya, musamman a irin waɗannan garuruwa namu masu albarka, irin garuruwan da aka samu tutoti masu albarka suka kafa, ga nan Kazaure, a cikin Jigawan ga Haɗeja misali, idan muka je cikin Katsina ga cikin Katsina ga Daura, in muka tafi Kano ga tutar Malam Suleimanu, in muka je Bauchi ga Jama'are, ga Misau, ga cikin Bauchi, Gombe ga Malam Bubiyoro, Adamawa ga Malam Adama, idan muka tafi zuwa ga Niger State ga tuta, muka tafi har zuwa Kwara, Ilorin, akwai tuta ta Malam Sale Alimi da makamantansu. Waɗannan tututtuka, tutoti masu albarka, garuruwan da addini ya kafa, abin da ke ba mu tsoro shine tarbiyya tana lalacewa. Duk wanda ya kalli society mu ya duba shekara 20 baya ko 30 ko 40 ko 50, har ga Allah zai zubar da hawaye, in ma da idonsa in ma da zuciyarsa, don bai yi kama da waccar al'ummar da da ake rayuwa a cikin da cewa ita ce a yanzu ba. Al'ummar tana canjawa. Society da muka tashi a da, Idan fa aka samu da mace ɗaya ta yi saɓon Allah har ya kai ta ga juna biyu, duk arewacin Najeriya ko ina sai an ji labari, abun kunya ne. Abu ne da za ka ji ya faru sau ɗaya a shekaru aru-aru, a yi ta mamakin ya yi haka zai faru. Yau ya zama ruwan dare. Kuma adadin abin da ake ɗaukan juna biyu ta saɓon Allah a je a rabu da shi a ɓoye su suka fi yawa ma abin da ba a sani ba. Mun tashi da a society nan ba ka kallon, saboda girmama na gaba, ba ka kallon abokin wanka, ko da abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ka ce ƙarya yake yi. Yau muka waye gari ba abokin wa ba, iyaye da kakannu ma yaro zai shiga social media ya zage su, ya ci mutuncinsu. Ba ma abokanan wa ba, iyaye da kakannu ma ana zagin su, a tsine musu. Muka waye gari cikin society da da ake ga girman magabata, yau aka wayi gari a cikin arewacin Najeriya kusan babu wani mutumin da ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa, sai dai in dalili bai faru ba. Babu iyaye sarakuna, babu 'yan kasuwa, babu malaman addini, babu 'yan boko. Kowane mutum bai wuce yau matashin da bai wuce shekara 18 ya zage shi ko ya ci mutuncinsa ba. Wannan ba shine irin society da muka sani ba. Kuma al'amarin kullum lalacewa yake yi. Abin da nakan yi tambaya a taro irin wannan shine, ta inda za ka gane yana lalacewa, a dukkan taronmu a nan zai wahala mutum ɗaya ya ce ya fi babansa dattaku. Zai wahala mace ɗaya ta ce ta fi mahaifiyarta dattaku. Iyayen da suka haife mu sun fi mu dattaku, sun fi mu riƙon amana, sun fi mu gaskiya, sun fi mu zumunci, sun fi mu jarinta, sun fi mu kyautatawa. Duk sun fi mu duk abin da yake na nagarta mai martaba sun fi mu. Idan iyaye mata ne, idan ka yi wasa za ka ga kashi 80 cikin ɗarin zumuncinka mahaifiyarka ke riƙe maka. Ba ta da karatun addini irin naka, kawai karin magana ta riƙe, zumunci a kafa take. A'a, naka naka ne, amma duk inda aka yi aihuwa za ta je barkatu, duk inda babu lafiya za ta je. 'Yan uwanta na ƙauye babu telefon, amma za ta je a duk shekara ɗaya biyu ta duba su, amma ba ta da aya ko hadisi, kawai karin magana ta riƙe. Amma a yau idan ka rasa mahaifiya, in ka yi wasa 60% na 'yan uwanka ka rasa su kenan, don daman zumunci da take koya maka. Kuma kai duk ayoyin da ke maganan zumunci a Ƙur'ani ka san su, mafiya yawan hadisan ka san su, amma ba ka kwatanta irin aikin da suke yi. Hatsarin kuma shine mu kuma mun fi 'ya'yanmu zumunci da nagartar. Wannan kuma shine hatsarin. Kai yadda kake rena zumuncinka da nagartanka, in ba a yi sa'a ba za ka ga 'ya'yanka babu wanda ke da rabin abin da kai kake da shi. Musamman irin rayuwa ta elites a yanzu, wanda suke rayuwa a bariki, wani baffansa ma bai sani ba, baffan ma mai yiwa uwa ɗaya uba ɗaya ne, babu alaƙa tsakaninsu. Wannan yake bayyana mana lalacewar society. Irin abin da Sa'adu Zungur, Allah ya ji kansa, ya wa'azi a kai sama da shekara 70, unfortunately har a yanzu ba mu magance su ba. Tun daga waƙensa na matuƙar arewa da karuwai 'yan daudu da su da magajiya, har zuwa ƙarshen baitotin da yake cewa jahilci ya ci lakarmu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da ja sun garwaya. Kusan dukkan matsalolin da ya bayani akan arewacin Najeriya, unfortunately sama da shekara 70 babu ƙwaya ɗaya da muka magance ta a matsayinmu na al'umma, sai dai ma sun ƙara muni ne ninkin ba ninkin yadda shi ya bayani a wancan lokacin. Wannan yake bayyana mana muhimmancin maudu'i, cewa wannan maudu'i da mai martaba ya ce a yi magana a kai da uwar marayu ta yi magana a kai iya da muhimmanci. Saboda me? Saboda a tarihi na musulunci da kuma karantarwar addini, babu wani foundation da ke da muhimmanci a duniya kamar marriage A matsayinsa na institution, wato aure. Dukkan wani society, duk wani institution da ka sani a duniya, fa'idarsa wajen samar da mutum na ƙwarai bai kai fa'idan gida na iyali ba. Saboda me? In ka ɗauki ko jami'a ko polytechnic ko College of Education ko islamiyya ko higher Islam ko masallaci ko abin da ya kama da haka, babu wani wurin da ke da tasiri, babu institution da ke da tasirin da ya kai gida. Me dalili? In ka ga mutum na da nagarta a cikin iyayenmu, za ka samu kusan halayen iyayensa yake koyi da su. Halaye ne na iyaye. Kuma za ka ga duk wanda ya tashi gaban dattawa, in ma malamai, in ma sarakuna, wasu dai dattawa, ko da ya kauce wa hanya, sai ka gan shi da wasu halin karamci. Saboda me? Saboda zamansu da su yau da gobe ya yi koyi da waɗannan karamci ɗin. Shi yasa a dukkan institution, babu wani institution da ke da muhimmanci kamar institution na family. Babu wani wurin da ke taimakawa a samar da mutane na ƙwarai, a samar da jil wanda yake tsayin, wato generation mai kyau, da ya kai institution na family. Shi ya fi kowanne muhimmanci, don shi yake ba da foundation. Dukkan wani abun da za mutum zai a waje, akan foundation da gida ya samar ne ake ci gaba da gini. Idan gida ya yi nagarta, ɗa ya samu tarbiyya mai kyau, iyaye suka kula da shi, to da ikon Allah ko ina ya je ana fatan ba zai lalace ba. Idan kwa gida ya zama ba mai kyau ba ne, ɗa ya lalace, to duk inda aka je zai wahala wannan ɗan ya gyaru. Shi yasa Ƙur'ani ya ba wannan muhimmanci. Allah Ta'ala ya ja hankalinmu akan responsibility na iyalai a cikin Suratul Taharim da Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Cikin Suratul Tahrim aya ta 6, Allah Ta'ala ya ce: ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, ku yi ƙoƙarin emancipating, ‘yanta kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Sai aka kira wutan bin na kira, wato indefinite, wata irin wuta, amma siffarta waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan wuta ɗin a kanta akwai mala'iku masu tsanani, masu kausasawa, wanda ba sa saba umarnin Allah. Duk abin da Allah Ta'ala ya ce su aikata, haka suke aikatawa. Wani zai ce mai iya yi waye je lahira in mala'iku za su masa azaba ya yi kuka su ji tausayinsa? Wallahi al'azim, ba su jin tausayin wanda Allah ya musu umarnin su masa azaba. Yanzu zuwa na yi gidan mai martaba, na ce an yanka kaji an kawo, da na gani mai na yi murna na yi. Amma fa kajin nan wasu halittu ne masu rai suka bar duniya. Kuma ba ni kaɗai ba, akwai wanda aka taɓa kawo masa kaji an dafa an mar pepper soup, aka buɗe fashe da kuka, yana cewa: "Wayyo Allah, bayin Allah sun rasu sun bar duniya." Ana yi? Kowane mutum murna yake, ba wanda ke yi. To yaya za a yi mu ba ma jin tausayin kaji, ba ma jin tausayin shanu ana yanka muna ci, sannan wani ya sabi Allah ya je lahira ya ce mala'iku za su ji tausayinsa? Ai ba za su ji ba. Tunda mu ma a duniya wasu halittun sun bar duniya don mu ji daɗi, kuma mun yi murna da barin su duniya. Duk inda ka buɗe kwano ka ga nama, ko naman miya ko ka ji kaji, sai ka yi wani murmushi a bayyana ko a ɓoye. Amma su ma rai ne suka bar duniya, kuma kullum miliyoyi ke barin duniya don kai da ni mu ji daɗi. Muna buƙatan protein, muna buƙatan kaza, kuma muna ta haɗiyansu. To waɗancan mala'ikun, yadda baka tausayin farfesun kaji, haka ne ba sa jin tausayin mai sabon Allah. Ba wanda zai sa ba Allah ya je lahira su tausaya masa, babu shi. Shi yasa dukkan wani abin da za mu yi na responsibility a matsayinmu na magidanta, babu nauyin da Allah ya ɗora mana kamar nauyin iyalanmu da 'ya'yanmu da muke haihuwa, saboda 'ya'yan nan amana ce Allah Ta'ala ya bamu. Allah ya bamu 'ya'yan nan amana ne, iyalanmu amana Allah Ta'ala ya ɗora mana. Mafhum?
Tayyib, kula ga wannan, dole mu kiyaye wannan, shine primary responsibility da Allah Ta'ala ya wajabta mana. Gabanin ci gaba da magana akan wannan, mu duba muhimmancin tarbiyyar 'ya'ya da ƙur'ani ya karantar da mu, na cewa idan kana uba, kana tsoron kar ka bar duniya ma ka bar 'ya'yanka su lalace, ko saboda ƙarancin arziki ko kuma lalacewan society, sanda Allah ya maka bushara da cewa akwai al'amarin da idan kai kana raye, ko ka bar duniya ka bar 'ya'yanka a tsumman goyo, Allah zai kula maka da su kuma zai zama khalifanka a bayanka ko da ka koma zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida", a cikin Suratul Nisa aya ta 9. Allah Ta'ala ya ce waɗanda suke jin tsoro kada su rasu su bar bayansu ya lalace saboda bayan na da rauni, ko yara ne ƙanana, ko 'yan mata ne, ko kuma talakawa ne, ko bai da 'yan uwana masu wadata da za su kula da su. Allah ya ce duk wanda ya taƙawa, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, to bayansa baya lalacewa. Wato hatta fa bushara Allah yake mana, in ba mu son bayanmu ya lalace, to mu kyautata alaƙar mu da Allah lokacin da muke raye. In muka bar duniya, to Allah ya ce zai kula da bayanmu. Dukka wanda Allah ya ce zai kula da bayansa, bayansa baya lalacewa. Shi yasa muka duba magabatanmu na ƙwarai, da damansu ma a marayu suka tashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam maraya ne. A magana mafi inganci, bai zo duniya ba babansa ya koma zuwa ga Allah. Bai girma ba mahaifiyarsa ta koma zuwa ga Allah. In ka ɗauki magabata da suka yi wa addini hidima, irin Imamul Bukhari rahimahullah, yana ƙarami ya rasa mahaifinsa. Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah yana ƙarami ya rasa mahaifinsa, amma suka yi wa addini hidima to the extent that waɗanda suka rayu da iyayensu a wancan lokacin ma da damansu ba su yi abin da waɗannan marayun suka yi ba. Shi yasa har wasu magabata kan kira ma addinin Musulunci da dinul aitam, wato kaman addinin marayu ne, saboda wanda suka ba da gudumawa iyaka a addinin, za ka samu a sahun farko akwai marayu. Sun rasa iyayensu tun ba su kai munzali ba, amma Allah ya kula da su kuma suka zama jagorori a cikin addini. Don me? Don iyayensu sun kwatanta bin Allah. Mafhum? Tayyib. Haƙƙi na farko da nake tunatar da mazaje akan haƙƙoƙin iyalanmu da a mafiya yawa yanzu muke betraying ɗinsu, a mafiya yawa a magidanta a arewacin Najeriya, Allah Ta'ala ya san daidai, amma mai iya yiwuwa ne masu tsayawa akan hukuk da iyalai addini ya ɗora na iyalai suna ƙasa da kashi 30 cikin 100. Duk wanda ya saba karantar da mata ko kuma amsa tambayoyinsu, wani lokaci idan aka maka tambayar sai ka yi ta mamakin, shin da gaske yanzu wannan ya faru ko dai haka kawai aka hakaito? In ka ce a tambaya, sai ce wallahi ya faru, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, wata da ce shekara 10 yana faruwa. Saboda me? Saboda rashin sanin haƙƙoƙi da kuma ƙoƙarin sauke nauyin da Allah Ta'ala ya ɗora mana. Kuma matan nan Allah ya halicce su da nau'i na rauni. Shi yasa mace ba ta ba da kanta ko a aure sai an samu waliyinta ya ba da ita, ko ɗan uwanta, ko alƙali, ko wani liman. Ko da kwai yanzu ta zo ba ta da kuwa, sai an samu wani mutum ya ba da ita. Amma namiji yana iya zuwa ya karɓi aurensa da kansa, amma ita dole sai an samu wani wanda zai tsaya ya ba da ita a matsayin shine waliyinta. Idan muka duba, addinin Musulunci ya yi wa mata gata ta ɓangarori da dama, ya mai da su 'yan shalele, wanda yanzu kiyaye wannan ya zama iya da wahala. Na farko daga cikin mutunta mata da ƙur'ani ya yi, Allah Ta'ala a cikin ƙur'ani ya ware sura sukutun da guda da ya kira ta da Suratun Nisa, wanda ke da aƙalla aya kusan 179. Dukkanin wannan na magana ne akan haƙƙoƙin mata. Sura ce ta mata sukutun da guda Allah Ta'ala ya saukar, surar mata. Allah ya yi musu kara. Akwai surar annabawa, amma ba inda aka kira wata sura mai suna Suratun Rijal, wato surar maza, amma an ce surar mata.
Kuma tun daga farkon surar magana ake akan mata: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, Nana Hawwa kenan, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaikum raqiba. Dukka ciki Allah yana magana ne akan haƙoƙin mata. A lokacin da aka saukar da surar, an samu a da mata ba a ma ba su gado, ba ma ba da gado ba, in an raba gado, a gado ake raba su da shi. Sai a ɗauki matan mutum a raba a cikin gado yadda ake raba kadarorinsa na gonaki da shaguna da gidaje, sai a raba matansa da 'ya'yansa mata, su gado ne. Addini ya zo ya hana a raba mace a gado. Na biyu kuma ya ce ita sai an ma ba ta gado. Tana iya cin gado a matsayin uwa, tana iya cin gado a matsayin ya, tana iya cin gado a matsayin iyali. Duk wannan zango ne ɗaiɗai da addini yake bata. Ta ci gadon mijinta idan ya koma ga Allah, ta ci gadon ɗanta idan ya koma zuwa ga Allah, sannan ta ci gadon mahaifinta in ya koma zuwa ga Allah. Duk wannan menene? Gata ne ga iyaye mata. Nana Maryamu da ta haifi Isa alaihi salam, sura sukutun da guda Allah ya ware aka sa mata suna Suratu Maryam. Aya sura mai akalla aya 98, dukkanin surar na magana akan haƙoƙi na mata da kuma yin ayyuka na ƙwarai da ake buƙatar namiji da mace su yi. Ga kuma Suratul Mujadila, mace ce kawai ta yi jayayya, amma sanda aka saukar da sura ana bayanin jayayyar da ta yi da akalla ayoyi 22 a cikin karatu na Hafs. Duk wanda mai ke bayyana ma daraja ce na mace a musulunci. Wannan mace in ma ta zama uwa, in ma ta zama iyali, in ma ta zama yadda aka haifa, saboda dukkan alakar mu da mata haka ne. A wani ɓangare in ka ga mace to mahaifiya ce, a wani ɓangare idan ka gani iyali ne, a wani ɓangare kuma menene? Ya ce. So menene abun ki? Iyayenmu mata za mu ki, ko iyalanmu za mu ki, ko 'ya'yanmu za mu ki? Babu abun ki. So da aka ta kowane ɓangare muka zaga, iyaye mata suna kewaye da mu. In an ce iyaye, da iyaye da kakanu da kakanun kakanu duk suna cikin iyaye. To addini ya ba wa mata matsayi mai girma da dukkan wani bawan Allah na ƙwarai dole kiyaye. Na farko mu duba, Allah ta'ala ya kamba matsayin mace a matsayinta na uwa, ta inda a ayoyi da dama idan Allah ya kira haƙƙinsa na bauta, to sai ya kira haƙƙin uwa da uba da a kyautata musu. Min babil misal, Allah ta'ala ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. In ka ɗauki Suratul Isra daga aya ta 23, 24, har ma ka hada da ta 25, Allah ta'ala ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Mahaliccinka ya hukunta hukuncin da babu appeal a cikinsa. Final hukunci shine hukuncin Allah. Shi yasa a duniya ana samun appeal court. A duniya in an ce Supreme Court, ita ce final court. Amma ko a duniya hankalinmu ya amince da a zamanance Supreme Court final ne, amma a fassarar da Bahaushe ya yi ya nuna maka ita ma Supreme Court ana appealing zuwa wurin Allah. Shi yasa sai a ce wai kotun Allah ya isa. Ashe bayan ita ma akwai Allah. Kaga kotun Allah ya isan, ashe ka amince in ba a baka haƙƙinka a wurin ba, to akwai Allah, Allah zai kwato maka. Wannan yake bayyana maka fitilar mu ta ɗan adam ta nuna a duniyance Supreme Court final, amma a lahirance kuma Allah shine final. Duniya da lahira Allah shine final. Alƙalanmu da ke Supreme Court, Allah ta'ala ya taimake su akan yin daidai, ya kuma musu jagoranci, ya ba su ikon yin adalci, ya kuma kare su daga sharrin shaidan. Muna musu addu'a. Allah ta'ala ya ce ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi.
Sai ya ce iyaye guda biyu a kyautata musu, uwa da uba. Wa bil walidaini ihsana, babarka da babanka ka kyautata musu. Kaga wannan shine haƙƙin mace na farko, uwa. In babu uwa, kaka uwa ce. In babu kaka, kakar kaka ita ma uwa ce. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya yi hukunci a bauta mar, sai ce sai iyaye a musu mai a kyautata musu. Sai ce idan ɗayansu ko dukkaninsu biyu suka kai gaba na tsufa, falatan harhuma, kar ku musu tsawa. Mahaifiyarka duk yadda shekaru ya ja da ita, addini bai daka walakanta ta ba. Kuma ɗa na ƙwarai ai baya walakanta uwa, ɗa na ƙwarai baya walakanta uba. Za ka iya zama da su su kai shekaru da suka kai, abin da suka yi a yarinta suke aikatawa, dole ka yi ta musu biyayya, kana rarrashinsu. Kana zaune da mahaifiya a gida, a kawo mata abinci ya yi sanyi, da ce gidan ɗanta ne, an hana ta abinci sanda ya sanyi, ta yi kuka, ka zo ko ba ka da laifi ka tuba, ka ce na tuba baba, a yafe mini. Su ga ɗa na ƙwarai iyaye ba sa laifi. In dai ɗa ne na ƙwarai, iyayenka ba sa maka laifi. Mafhum? Iyaye ba sa laifi. Ko laifin suka maka, kai kake da gaskiyan, sai ka ce baba a yafe mini, na tuba. Ba irin 'ya'yan yanzu da yake debate da uwarsa ba, ta faɗa ya faɗa, ta kama shi ya fisge, wata ma ya gurɗata ya fita a wurin. Amma ɗa na ƙwarai a da zai iya ɗaukan uwar ya zaga duk garin Kazaure da ita, amma in ta kama shi ba zai ƙwace ba. In duka ta kai sai dai kare ya gudu. Amma yaran yanzu kama suke su ƙwace abin a hannun uwar, su murda hannun su ƙwace bulala tukunna su fita. Amma ɗa na ƙwarai baya wannan. Ko iyayenka ɗauka suka yi, in ka ga ba za ka iya jin duka ba sai ka gudu. Ko da kwa za ka iya riƙe su duka biyu da hannu ɗaya, ba ka tsaya ka yi kokuwa da su, ko a maka hukunci ko ka gudu. Amma ƙarfinka bai da amfani a wurin iyaye. Shi sa Allah ya ce kar ku musu tsawa. In aka kawo mata tuwo yayi zafi, da ce an kawo tuwon da zafi don ta ci ta mutu ne, ba a son ta, babu laifin da zai ce babu a yi haƙuri, babu a yafe mini, ba haka ba ne, abin da yake so haka za a yi. Su iyaye ba sa laifi a wurin ɗa na ƙwarai. Yanzu ne zamani ya lalace, wai har ɗa zai kai iyayensa kotu, wai ya kai babansa kotu ko mamarsa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Iyaye duk yadda suka yi haƙuri ake da su, da kai da abin da ka mallaka duka nasu ne. Kuma ba a musu tsawa. In suna magana ba sa yi kana mayarwa, tana faɗa kana faɗa, ba a yi. Ko babanka na kana haka za ka, ba a yi, shiru kake yi. Sai an kammala sai ka ce to a yi haƙuri, a yafe mun, na tuba, ba zan ƙara ba. Kuma kana da yaƙinin 100% kai kake kan gaskiya, amma dole ka sunkuyar da kanka ka ce a yafe maka, ka tuba, ba za ka ƙara ba. In akwai buƙatan bayani bayan hankali ya kwanta, sai ka ce baba ko baba, ina so in akwai dama ina so in ɗan yi bayani kan abin da ya gudana, in an ban dama. Na damar ma sai ka tambaya, sai an ce an ba, in an ce ba a bayar ba ya wuce har abada. In an baka daman sai ka yi bayani, sai ka ga an fahimce ka. Allah ya ce wa kullahuma qawlan karima, kullum ku gaya musu magana ta karamci, magana ta mutunci. Ba a kiran uba ko uwa da magana ta muzantawa, dole sai magana ta karamci. Kaga haƙƙin uwa na farko shine uwa, haƙƙin mace na farko da musulunci ya nuna mana shine mace tana zama uwa. Allah ya ce ga matsayinta. Na biyu, mace tana iya zama iyali. Idan ta zama iyali shine matar aure, ko mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko abin da ya kama. Abin da Allah ya gaya mana shine wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wani ɓangare na aya ta 19 a cikin Suratun Nisa. Allah ya ce wa ashiruhunna, ku rayu da su bil ma'ruf, da kyautatawa. A zamanka da iyali ana buƙata ka kai makura wajen kyautatawa iyalinka, wajen ciyarwa, ka yi abin da duk wanda ya san samunka ya san ka kyautata, wajen tufatarwa, wajen ba da pocket money, duk wannan iya ciki. Idan kana da hali, shari'a ta karantar da kai, in mace haihuwa ta yi tana shayarwa, yana da kyau a riƙa sa mata allowances na shayarwa. Wani zai ce kai kana yi ne?
Ran da ka samu ikon tambayan iyalai ka tambaya, shin ina yi ko ba na yi? In mace na shayarwa, in ba ka da hali shi kenan, amma in kana da hali, a ƙa'ida na addini shine ana son ka riƙa kyautata mata, don ɗan da take shayarwa naka ne. Gwargwadon samunka, wani in ya ba da 5,000 ya yi ƙoƙari, wani in ya ba da 10,000 ma bai yi ƙoƙari ba, saboda kowa zai yi gwargwadon abin da Allah ya bashi ne. Wani zai iya ba da 100,000 ma duk wata, saboda kowa zai yi ne gwargwadon abin da Allah ya bashi, saboda ya shiga cikin wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ku riƙa rayuwa da su da kyautatawa. Kuma sai Allah ya kawo shi bil ma'arifa, wato definite, dukkan wani ɓangaren kyautatawa ya shiga ciki, don wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alim. So al ɗin nan yana ɗaukan dukkan wani abin da aka san a urufi, a culture naku ko tradition naku kyautatawa ne, to a yi wa mata wannan kyautatawa. A hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Hadithin iya cikin littafin Ibnu Majah, hadithi na 1977. As-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mafi alherinku shine mafi alherinku zuwa ga iyalansa, amma ni na fi ku alheri zuwa ga iyalaina. Babu wani mutumin da a cikinku zai iya competing da ni wajen kyautata wa iyali, sai dai ku yi koyi da ni, ba ku isa ku yi abin da na yi ba. Fiye ka duba, wato ashe mafi alkhairinmu ba shi ne wanda a wurin aiki aka ce ya fi kowa alheri ba, ba shi ne wanda a gona aka ce ya fi kowa ba, ba shi ne wanda a kasuwa aka ce ya fi kowa ba. A'a, shaidan farko shine cikin iyalansa. Mafi alkhairinku shine wanda ya fi kowa alkhairi ga iyalansa, amma ni na fi ku alkhairi ga iyalaina. Fiyayyen halitta yakan ware lokaci a gida ya yi wasa da iyalansa, irin na na Aisha radiyallahu anha. Farkon zuwanta sun yi aure, akwai time da suka yi tsere, tana karama sai ta tsere shi. Bayan lokaci da ta dan huta a gida, wanda yake bayyana mana iya da kyau an yi auren mace, in ta je gidan miji, in ta dan zo ganin gida a ga ta dan yi bulbul. Ba uba ya baka ya ta zo gida ya ganta figa fiyo kazar mayu ba, ba haka ake so ba. Da ta dan koshi da suka yi tsere, sai ya tsere mata, sai ya ce hadihi bitilka, wato wannan ya fansha wancan, wato an yi 1-1 draw aka yi yanzu kenan, wato yanzu an yi 1-1. Ai kaga kyautatawa ne a ce fiyayyen halitta yana tsere da iyalinsa. Magabatanmu na kware daga cikin sarakuna da muka gaji tarihinsu daga daular Usmaniya, akwai wanda suke irin wannan da iyalai. Akwai wanda ma nakan dan faɗa a yi raha, amma tun da mai martaba na nan yau ba zan ba da wannan misali din, ba zan ba da wannan misalin ba, sai ran da na same ku ba mai martaba sai na faɗa. Ma yau to alhamdulillah za mu ƙetare wannan misalin. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam don kyautatawa ga iyali yakan shiga har kicin, iyalansa suna aikin bai da komai sai ya taimaka musu da aiki na kicin. Bari in dan wanke kaza, bari in miƙo miki kaza, a taimaka. Shi addini ya karantar da mu humility wajen zamantakewa da iyali, saboda akwai buƙatar mutual respect. Mace ta ba wa miji matsayinsa na mai gida, jagoran gida, kuma mai ɗaukan nauyi, shi kuma ya bata matsayin mutuntawa na uwar 'ya'ya kuma abokiyar zama, abokiyar tafiya. Wannan iya da matuƙar muhimmanci, akwai misalai da dama. So da haka na daga cikin matsayin mace shine ta zama na farko uwa muka ce, na biyu kuma ta zama mai iyali, sai na uku tana iya zama mai, tana iya zama 'ya. Wannan iya daga cikin wuraren da a yanzu muke da matsala, shine cin amanan mata da 'ya'ya. Mutum ya auri 'ya, ya haifi 'ya, babu karatun addini, babu karatun zamani, babu koya mata wani sana'a mai amfani, ta tashi bata iya komai ba, ba ta iya rubuta sunanta da Arabiya ko a ce da Muhammadiyya yadda muke faɗa, ba ta iya rubuta sunanta ko da boko, sadda ba ta iya ɗinki ba, ba ta iya saƙa ba, abin da ta iya. Sai ta kai wata gaba sai ta zama kawai nauyi ne a kansa.
Babu wani mai bukatan mace ta ƙwarai da zai aure ta, sai ya ce bari ya ba da ita ta je ta yi ta aikin boyi-boyi. A wurin boyi-boyin nan mai iya yiwuwa har ma a riƙa fasikanci da ita, shi bai sani ba. Kawai me yake buƙata? Ƙarshen wata ta tura masa wani ɗan kuɗi ya ga alert, ana ba ta 10,000, tana ba shi naira 5,000 a ciki, shi yana ga ya sauke haƙƙi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ƙololuwar cin amanar haihuwa. Haihuwar 'ya'ya mata da ɗaukan nauyinsu yana cikin mafi girman garaɓasa da ke kai mutum zuwa ga aljanna gobe kiyama. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya cewa, man kana lahu thalath banat fasabara alaihinna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nar. Wa fi riwayatin, man kana lahu thalatha banat fa'addabahunna wa sabara alaihinna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nar. Wannan hadisi iya cikin littafin Ibn Majah rahmatullahi alai, hadisi na 3669. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa dukkan wanda yake da 'ya'ya mata guda uku sai ya musu wasu al'amura kaman guda huɗu zuwa biyar, to da ikon Allah sun zama shamaki gare shi daga wuta gobe kiyama. Wato su za su kare shi daga shiga wuta gobe kiyama. Na farko ya ce fa'addabahunna, ya ba su tarbiyya, ya ladabtar da su suka zama 'ya'ya masu ladabi. Wato ladabin ɗafa baya ɓuya. Kana cin karo da yaro minti ɗaya za ka gane shin iyaye sun ba shi ladabi ko ba su ba shi ba. Kana gamuwa da yarinya, daga gamuwa da ita, daga gaisuwa kake iya gane akwai tarbiyya a gidansu ko babu. Kawai gamuwar da kuka za ka iya ganewa daga lafazin bakinsu, yadda suke zuwa kusa da manya su gaishe su, iyaye ko sa'o'in iyayensu ko sarakuna ko malamai, daga gani kake ganewa. Kowane ɗa idan ya fito yana mu'amala, yana bayyana irin tarbiyyar da aka masa a gidansu ne. Idan ya tashi ya samu iyayensa ba su da tarbiyya, yana iya cin mutuncin kowa. Idan ya samu iyayensa da tarbiyya, ba zai iya cin mutuncin kowa ba. Mun tashi a society, iyayenmu wallahi sun karantar da mu mu girmama na gaba da mu, ko da kwa muna da saɓani da shi. Wanda ya haife ka, ka ɗauke shi a matsayin uba. Shi yasa duk wanda ya tashi gaban dattawa za ka ga yana ga girman iyayen wasu. Ko da kwa zai saba da su akan matsala ta ilimi, to akwai courtesy a ciki, akwai zaɓen kalmomi na mutuntawa. Kalmomin ana zaɓar su, ba wai kawai ka ɗauka kowane mutum ɗan tasha ba ne, kowa za a zage shi, za a aibata shi, za a tsine masa. A irin yanzu da lokaci ake mai da mimbarin wa'azi ya zama mimbarin tsinuwa, mimbari ne na zagi. A kan mimbari a riƙa yin ashariya, kalmar zagi. Wanda ya tashi gaban dattawa, ina ma ji an yi zagin? Waye zai tashi gaban dattawa a gidansu? Wanda ba su rabu da budurcinsu suna layi ba. Annabi ya ce duk wanda ya waɗannan 'ya'ya mata uku za su zama makoma shamaki gare shi daga wuta gobe kiyama. Me iyayen da ke cin amanan 'ya'ya za su faɗa a yau 'ya'ya mata? Menene ya kai mu ga wannan? Mai ya kai mu ga wannan? Wanda zai haifi 'ya'ya mata ya watsar da su. A wata riwaya hadithin ya ce ko 'ya'ya mata biyu ne, in baka samu uku ba, in kai biyu za ka samu wannan falala ɗin. Wannan ya sa magabatanmu na ƙware, waɗanda ma Allah bai musu arzikin aihuwan 'ya'ya mata ba, na'am, sukan ɗauki 'ya'yan dangi Su kula da su, su musu wannan hidima don gobe kiyama su zama shamaki gare su daga wuta. To wani bai samu ba, yana ɗauko wasu yana yin wannan don ya shiga aljanna, kai kuma Allah ba ka walakantar. Shi yasa fa a addini, mu kiyaye, a addini, addini ya amince da fiyayyen halitta ya karantar da mu: tazawwaju wadudal waluda fa inni mukathir bikum al anbiya a yawmal qiyama. Ko da hadisin farko cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, ku auri mata da za ku su riƙa haihuwa dan zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Hadisi ne ingantacce, amma mu kiyaye, fiyayyen halitta fa zai alfahari da 'ya'ya ne masu nagarta, ba 'yan tasha ba, ba 'yan kalare ba, ba 'yan sara suka ba, ba 'yan daba da suke satan mutane ba. Ba fa da bandit zai alfahari ba, ba fa da kidnappers fiyayyen halitta zai alfahari ba fa, a'a, da 'ya'ya na ƙwarai ne. Shi yasa a ka'ida ana so mu haifi 'ya'ya da yawa masu albarka, amma da mai yawa mara albarka kuma gara kaɗan mai albarka. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Ba yawan kawai ake kula da shi ba, dole ya zama wannan quantity din akwai quality a ciki. Idan babu quality a quantity, then the aim has been defeated. Manufar haihuwan ba a yi nasara a ciki ba. Wajibi ne ya zama 'ya'yan da muke haifa masu nagarta ne. Shi yasa addini ya amince da tanzimul usra, wato shine child spacing, ba da tazarar haihuwa don a yi wa 'ya'ya tarbiyya na ƙwarai, don kula da lafiyarsu da makamantansu. Addini ya amince da wannan. Ba daidai ba ne ka haifi 'ya'ya ba ka iya biyan kuɗin islamiyya, ba ka iya biyan kuɗin boko, hatta makarantar hukuma ba ka iya ɗinka uniform. 'Ya'ya 27 ko da takwas suna yawo, wani na kwana a zauren gidan can, wani a bakin kasuwa yake kwana, a gida yara 17 ɗaki ɗaya. Ba haka addini ya ce ba. Addini yana son mu haifi abin da za mu iya kulawa da shi. In an samu quantity da quality, shi aka fi so. Amma in quantity ne babu quality, to gara a samu ɗan kaɗan mai quality ya fi mai quantity da babu quality a cikinsa. Aihuwar ɗa ɗaya na ƙwarai ya fi 30 na bandit ko 'yan tasha da ba su da amfani. Na ce 'yan tasha, a yi haƙuri, ba fa mai aiki a tasha ba. Akwai bayin Allah na ƙwarai a tasha. Ina nufin 'yan tasha a tashancin mu'amala da rayuwa, ba mai sana'ar aiki a tasha ba. Akwai na ƙwarai a tasha, bayin Allah na ƙwarai. So mu kiyaye wannan. Aihuwa da babu ɗauki tarbiyyar 'ya'ya, kawai aihuwa da yawa, wallahi ba haka addini ya koya mana ba. Yanzu baka jin takaici a kama ɗan ta'adda kuma kaga sunansa suna ne na musulmi, kuma iyayensa musulmi, babu abin kunya ciki? A kama kidnapper, sunansa irin sunanka, kuma iyayensa musulmai, babu abin kunya a ciki? Ba irin wannan aihuwa ake magana ba. Aihuwar da ake magana, mu haifi 'ya'ya a samu wane marubucin ƙur'ani ne, wane mai tafsirin ƙur'ani ne, wane injiniya ne, wane medical doctor ne, wane babban lauya ne, wane babban ɗan kasuwa ne, wane babban manomi ne, wane babban basarake ne, wane kaza kaza ne. Irin waɗannan ne fa ake buƙata mu haifa, wanda suke bayan sana'a ko karatu na zamani ko sana'ar da suke yi, kuma sun san addini iya gwargwado, suna bauta wa Allah, kuma suna kwatanta aiki da ilimin da suke da shi. Kula ga wannan, sai mu kiyaye. Idan an ce a haifa, ba ana nufin mu haifi kowane irin abu ba ne. Wajibi ne mu kiyaye da wannan responsibility din. Mu haifi 'ya'ya mata, mu musu tarbiyya. Wanda ya haifi 'ya'ya mata guda uku, ya ladabtar da su, ya yi haƙuri a kansu, ya tufatar da su, ya ciyar da su, har ya aurar da su, fiyayyen halitta ya ce makomarsa aljanna. Su shamaki ne gare shi daga wuta. Yanzu mu ɗauki simple example. Idan ka ɗauki wanda suka ba da mafi girman contribution a duniya wa addini, hatta a ilimin zamani, akwai mata. Bari in ba ku misali mai ƙwaya ɗaya. Jami'o'i guda uku da aka yi, three oldest universities a duniya ga baki ɗaya, three oldest universities. An samu Jami'atul Qarawin a Fez da ke Morocco, akwai Jami'atul Azhar da ke Cairo a Egypt, akwai Jami'atu Zaituna da take cikin ƙasar Tunisia. Mu ɗauki ta farko ɗin, Sequence ɗin wanne riga wani akwai saɓani a tarihin, amma babu kokwanto su ukun nan su ne mafi daɗewan jami'o'i a duniya gaba ɗaya da aka yi na farko. Kowace jami'a a duniya bayan waɗannan ne, don bayan su ne aka yi University of Bologna a Italy, bayan su ne aka yi University of Oxford a England, aka yi University of Cambridge. Bayan su da shekaru da yawa ne ma aka yi jami'ar farko a Amurka, shine Harvard University. Bayan su ne da shekaru da yawa. Muslim world sun daɗe da jami'o'i gabanin Bature ya jami'a, gabanin a yi university. In ka ɗauki University of Qarawiyyin, wacce ta zama sanadin assasa jami'ar mace ce, sunanta Fatimatul Fihiri. Ita da 'yar uwarta sunanta Maryam. Su biyun nan suna da mahaifi sunansa Muhammadul Fihiri. Babansu ne musu tarbiyya ta addini, sai ya koma zuwa ga Allah. Da ya rasu, me ke faruwa? Sai suka sadaukar da dukiyar zuwa ga yin masallaci. Masallacin shi ya samar da university ta farko a duniya. Jami'a tana nan, tana Fez, Morocco, wanda har wajen Allah ya taɓa kai ni. Mace ce ta yi wannan. Idan an basu da ba tarbiyya, za su yi tunanin har su yi masallacin da ya samar da jami'ar farko a duniya? Ba zai yiwu ba. A ce mace ita ce ta zama sanadin samun first university in the world a dukkan duniya, a ce ke ne sanadin samar da masallacin da ya jami'ar farko a duniya, ana maganin sama da shekara a yanzu 1200, ke kika zama sanadi. In babu tarbiyya za a yi wannan? Ba zai yi a yi ba. Tarbiyya ne ya sa har aka kai ga wannan matakin, har ta samu gado, ta sadaukar da gadon ta yi wannan. Mu je mu yanzu ƙasar Qatar, ka duba Qatar Foundation, ka duba irin masallacin da suka gina a can, da mu'assasa da suka yi, da jami'a da suka yi, duka mace ce ta yi wannan a jami'a, kuma daga gidan sarauta ta fito, Allah ya bata kuɗi ta gina wannan. Tana da jami'a da take ba da scholarship wa 'ya'ya kaca-kaca a duniya, suna zuwa suna karatu na addini da na zamani. Ko da wata 2 da ya wuce, akwai ɗalibinmu da ya kammala PhD a wurin, kuma ya tafi wurin akan scholarship ne, suna ɗaukan nauyinsa da wajen zamansa da iyalansa da abincinsa, ya yi PhD a computer science. Mace ce ta yi. Idan babu tarbiyya za su yi wannan? Shi yasa ɗabi'a kuma tamu na ajiye mata a gida, a daskarar da su, su daskare, babu wani abu da suke na productive abu, kuma ba daidai ba ne. In mace ta yi aure, mu ɗan samar mata wani abin da zai zama ko da source of income ne gare ta, ɗan wani abu da zai shigo idan Allah ya buɗa, ko ɗan wani monthly allowances, ko ɗan samar mata da wani abu da zai iya sa dai kar ta zama a zaune tana daskare. Zama a gida kare zama duk tunaninta shine kawai in ta ga masara za a yi tuwon masara, in an kawo shinkafa za a yi da miya, ko za a yi jollof, ko kuma idan ta ga garin kaza dan wake za a yi. Ya zama duk fasaharta da basirarta, dukkan experience ɗinta a kicin ya kare, ban mata adalci ba. Mata ana buƙatar su zama productive. Productivity bai takaita ga namiji ba, har ga mace. Kuma har ga Allah akwai ayyukan da Allah ya keɓance mace da yi fiye da namiji, don ayyukanmu daban-daban ne. Akwai aikin namiji, akwai aikin mace. Wallaili idha yaghsha, wan nahari idha tajalla, wa ma khalaqa dhakara wal untha. Aya ta 4 ya ce inna sa'ayakum la shatta. Allah ya ce wallahi ayyukanku daban-daban ne. Shi yasa cewa what a man can do a woman can do ba daidai ba ne. Akwai abin da woman can do namiji ba zai yi ba, akwai abin da namiji zai mace ba za ta yi ba. Kowanne a bisa ga halittansa Allah ya keɓance masa aikinsa. Namiji, mace na iya ɗaukan juna biyu ta haifa, namiji zai yi? Mace na iya yin reno, mu ba mu iya yi. In aka barka renon yaro, duk inda ka yi minti 30 ka gajiya, amma ita awa 24 take bai dame ta ba. To amma kai za ka je gona ka wuni kana aiki, ko ka ga mutum na tuka tirela, ko ka ga an sako buhun siminti an miƙa wuya, wa zai ɗauka? Namiji ne. Ai halittan jikinmu daban-daban ne. Ƙur'ani ya ce, Allah ya ce wallahi aikinmu daban-daban ne. Akwai aikin namiji, akwai aikin mace, akwai wurin da muke tarayya. A tarayya mace na haddace Ƙur'ani, namiji na yi. Namiji na zama medical doctor, mace za ta iya zama. Namiji zai zama injiniya, za ta iya zama.
Namiji na iya zama muhaddis, mace na iya zama malamar hadisi. A ɓangaren ilimi muna yin duka ayyuka. Ɓangaren neman arziki, akwai inda shari'a ya halattar mace ta nemi arziki. Namiji akwai inda aka halattar ya nema. Akwai ayyukan mata keɓantattu, akwai ayyukan maza keɓantattu, akwai ayyukan da maza da mata ke tarayya. Haka Ƙur'ani ya karantar da mu. So ba daidai ba ne mu riƙa mai da mata a gida su zauna ba ma taimakonsu. Ya zama muna taimakonsu don a samu compatibility. In ya zama kai kana ci gaba na ilimi, na rayuwa, ita ba ta ci gaba, zaman za a kai matakin da ba zai iya yiwuwa ba. Za a kai matakin da ma ba za ku iya rayuwa da juna ba. Gaba, ina ga lokaci ya ja ko? To, zan yi ƙoƙarin kammalawa. Eh, ban gaji ba. Ai, mai martaba, mu almajirai aka ba mu abin magana, ai ba a gajiya. Ba a gajiya. A gaba na gaba da responsibility shari'a ta ɗora mana na iyaye mata shine akwai al-infaq, nafaka, ciyarwa. Haƙƙi ne na miji, ba na mace ba ne. Haƙƙin ciyarwa na namiji ne, ba na mace ba. Idan ka auri iyali, ka haifi 'ya'ya, wannan iyalin taka da 'ya'yan, kai Allah ya wajabta wa haƙƙin ciyar da su. Shi yasa Ƙur'ani ya mana wannan wasiya da cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wannan ɓangaren aya ce a Suratul Baqara, aya ta 233. Allah ya ce alal mauludi la, ga wanda aka haifa masa ɗa, shine uban kenan, alwalid. To lahu kisu wa alal mauludi lahu rizquhunna. Rizquhunna shine ciyar da su, tufatar da su, biya musu kuɗin makaranta, kuɗin magani, duk ya shiga ciki. Wa kiswatuhunna, da tufatar da su, duka haƙƙin mai gida ne. Kuma Allah ya ce in za a yi, a yi bil ma'aruf, da kyautatawa. Kar ka wayi gari a gidanka ka kawo masara da kuka da wake, a kasuwa kuma ka ci cinya da haƙarƙari. In an yi magana ka ce, to in baka ci mai lafiya ba, ta ina za ka samu lafiyar da za ka nemo musu? Ba haka addini ya karantar da mu ba. In ka ci mai daɗi, ka ba wa iyalinka mai daɗi. Iya daga cikin tambaya da mata ke yi akan namijin da zai siyo nama ya shigo ɗakin sai ɓuye ya cinye, sai ran da Allah ya tona asirinsa sai ya ta ciro takardun tsire a bayan wardrobe, takardun tsire ya manta bai fita da su ba, ana shara. Daga an fito aka ajiye, in ya shigo ya gani sai ya tsume, wai kar ma ya ba da damar amar magana a kai. Da Allah, ina imani da sanin ya kamata? Wai nama ba za ka iya ba wa iyalinka ka ci ba, wai sai ka ɓuya ɗaki ka ci nama. Ko ya zo ya makale a zauren gidansa ya cinye, ko yana cin naman iya tafiya, sai ya kusa isa gida sai ya tayar da zango, sai naman ya ƙare sai ya shiga. In ya shiga, wallahi na fito wajen Malam Falalu ne, ga to mai gida ga tuwa, na fito wajen Malam Falalu na samu a gidansa an yi tuwo irin wannan ɗin muka ci. Kaga shu'umi, ya tsaya ya cinye namansa. To ba daidai ba ne. Ciyar da iyalai responsibility mu ne. Kuma a nan mu kiyaye, ba fa wai sai kai mai kuɗi ba ne, a'a. Idan iyalinka a duk garin tafi kowa kuɗi, kuma kai a garin kafi kowa talauci, wannan haƙƙin ciyarwan bai faɗi a kanka ba. Kai Allah ya wajabtawa. Matuƙar ta sadaukar da kanta na miƙa kanta gare ka a matsayin iyali, to ciyar da ita wajibi ne a kanka, tufatarwa wajibi ne a kanka, ba a kanta ba ne. In kana buƙatar ta tallafa maka, ta fi ka wadata, to sai ka mata fadanci. Da Allah gimbiya, a ɗan taimaka, a ɗan tallafa mini ko da na wata 6 ne. Kuma ka mata fadanci sosai, ka sunkuyar da kanka, sai ta ɗauka maka nauyin wata 6. Amma ka baka ce ba zan yi ba, ni ba zan ɗauka ba, ba ke kina da kuɗi ba, sai na ba da kuɗin ne. Wannan ba daidai ba ne. Ai ba ita ta wajabta maka ba, Allah ne ya wajabta. Kuma lokacin da kake discharging wannan responsibility din, ba kana yi don ita ne, kana yi ne don Allah ne ya ɗora maka. Mu riƙa kiyaye wannan, muna yi ne don Allah ne ya ɗora mana. Don haka mu kiyaye wannan responsibility din. Gaba na gaba, wajen ba da wajen zama, haƙƙi ne na iyaye. Kuma ba daidai ba ne mu bar 'ya'yanmu ƙanana suna tafiya a kan hanya anyhow suna talle.
Wani lokaci za ka ji takaici ka ga yarinya budurwa shekara 15, 16, 17 a dare akan junction wai tana tallan gyada. Dukkan farantin gyaɗan bai wuce naira 2,000 ba. Don Allah, me za ta yi a gidanka da wannan gyaɗa? Kuma mu riƙa kiyayewa fa, akwai collective responsibility. Collective responsibility a cikin community, mu riƙa kiyaye amana. A masallaci muke sallah, ya zama mun yi kwamiti. Kada ya zama wai masallaci mun mai da shi kawai wurin sallah ne, in an yi tsanani a mana ta'alim ne da za mu yi sallah da zakka da azumi da aikin hajji. Wallahi azim, masallaci ya wuce wannan. Masallaci institution ne na kula da dukkan matsalolin al'umma. Wane ya rasu, muna sallah, mu yi kwamiti a masallaci, ya zama akwai gidauniya. Yaya za mu riƙa ɗaukan nauyin iyalan 'yan uwanmu idan suka rasu? Ai ka'idar sunna ne, man la yarham la yurham. Duk wanda baya tausayin wannan al'umma, Allah ba zai ji tausayinsa ba. Mu riƙa zama muna kula da collective responsibilities mu. Ba wai daidai ne duk wanda ya rasu daga nan iyalan sun lalace ba, a'a, haƙƙin akan mu ne. A masallatai ya zama muna da kwamiti, ba sai buƙata ta tashi ba, mu riƙa taxing kanmu. Nawa za mu riƙa ba da gudumawa? Wani irin kasuwanci masallacin nan zai yi? Shaguna zai gina? Eh, mun gina shaguna guda 10 a Kazaure, mun ba da hayansu. Muna dedicating wannan kuɗin ga waɗanda suke zuwa masallacin musalla sun rasu, biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu, taimaka iyalansu da abinci. Na yi noma, na samu buhun masara 10, sai na ware zakar wannan na miƙa zuwa ga makwabtanmu da suka rasu, a ba wa iyalansu. Baya ga wannan, in ƙara buhu biyu ko uku na taimaka waɗanda suka rasu. Zan kai 'ya'yana makaranta, yara guda huɗu, sai in ce bari in haɗa da marayu guda biyu, sun zama shida, sai in kai makaranta a riƙa biya musu komai. Zan kai 'ya'yana makaranta mata guda biyu, ɗauko mareniya ɗaya ka haɗa, ka ɗauki nauyinsu kamar yadda ka ɗauki nauyin 'ya'yanka gaba ɗaya. Haka shine abin da magabatanmu suke yi. Ina hira wani lokaci da shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Zuwa na ba wannan ba, na gabanin wannan, mun yi magana mai tsawo da shi, yana gaya mun cewa irin albarka na magabatanmu na ƙwarai, iyayenmu, ya ban tarihin Sarki Abdurrahman da kaza da kaza. Ya ce mun tashi marayu ne, amma ba mu san asalin raɗaɗin maraici ba. Saboda me? Saboda sauran iyayen da ke cikin gari ba su bari mun lalace ba. Ba mutum ɗaya da zai iya, amma ya zama a masallatanmu, makarantunmu, makwabtanmu, kada ya zama kullum wai in an nemi taimako gyaran masallaci. A'a, taimako mu assasa don kula da familin 'yan uwanmu da suka koma zuwa ga Allah. Kuma mu riƙa ɗaukan juriyar ɗaukan 'ya'yansu muna sa cikin 'ya'yanmu, muna ɗaukan nauyinsu. Wannan ita ce amana. Ina da 'ya'ya 10, idan 'ya'yana 10 ba su halakar da ni ba, ta ya za a yi ƙara marayu biyu ko uku, huɗu zai gagare ni? Idan ina da ɗa 15, in dai ba su gagare ni ba, ta ya za a yi marayu biyar su gagare ni? Ba zai yiwu ba. Waɗannan abubuwa mu riƙa kiyayewa, saboda wani lokaci rashin ɗaukan wannan communal responsibility ke sawa 'ya'yan marasa galihu su ƙara lalacewa. Sai mu riƙa ɗauka ya zama akwai amana. Yadda muka mu'amalanci 'ya'yan wasu, ran da ba ma nan haka za a mu'amalanci 'ya'yanmu. Sunna ce ta Allah. Yadda muka mu'amalanci 'ya'yan wasu, haka za a mu'amalanci namu. Yadda muka mu'amalanci iyayenmu, haka 'ya'yanmu za su mu'amalance mu. Aljaza'u min jinsil amal. Sakamako ba a canjawa, sunna ce ta Allah. Ba da wajen zama haƙƙi ne na uba. Shi yasa Qur'ani ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Wannan zai zama cikin Suratul Talaq kenan, aya ta 6. Allah ya ce ku zaunar da su a inda kuka zauna gwargwadon samunku, gwargwadon rufin asirinku, gwargwadon arzikinku. Mafhum? Tayyib. Don haka waɗannan haƙoƙi wajibi ne mu kiyaye su akan iyalanmu, mu tabbatar mun ba su. Society mu yana buƙatan cewa fa gaskiya ta Allah, a arewacin Najeriya tarbiyyarmu akwai buƙatan waiwaye adon tafiya. Duk wanda ya ce maka all is well, bil hakika bai maka adalci ba. Ko ina ka je, all is not well. Tarbiyya na lalacewa, tsaro yana ta lalacewa, ilimi na lalacewa, riƙon amana na lalacewa, adalci na lalacewa. Duk waɗannan irin ababe sun lalace. Ɗaukan ɗan wani a matsayin naka na lalacewa. Kuma mu ma iyayen wani lokaci mu muke lalatawa.
Idan wai makwabcinka ya ga ɗanka na laifi ya ladabtar da shi, in ba a yi sa ba sai ka ji an kai mutum kotu. Amma wanda ya tashi gaban dattawa a shekarun baya, ai makwabcinku, abokin mahaifinka, ai mahaifinka ne. In ya ga kayan laifi zai kama kai da ke ka. Ran da babanka ya gan shi godiya yake masa. Ba haka ake yi ba? Mahaifinka godiya yake ga wanda ya ladabtar da kai. Yaro zai yi laifi, makwabci ya shigo har gida, mahaifiya ta shiga ɗaki ta kwato shi ta miƙa aji a saba masa. Haka society yake da. In ka ga dattijo da ice za ka karɓa, saboda haka aka koya maka. Yanzu za ka wuce dattijo da ice, yara suna ƙwallo, sai masu buge shi da ƙwallon, bai dame su ba. Ba haka muke ciki ba? Haka muka koma. Waɗannan al'amura na lalacewar tarbiyya wajibi mu kiyaye. Haihuwa da Allah Ta'ala ya bamu amana ne, kuma zai tambaye mu, kuma Allah ya ce kada mu ci amana. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Suratul Anfal, aya ta 24 da ta 25. Iyaye, mu kiyaye amana. ‘Ya'yan da Allah ya bamu amana ne, mu kiyaye. Allah ya bamu ikon kiyaye amana. Allah ya bamu ikon gyara tarbiyya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya gafarta musu. Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Mai martaba sarki, tun da aka fara wannan muhadara yana zaune, har ina ga an tunatar da shi lokaci ya ce a'a, a ci gaba. Mai martaba, muna godiya. Ko kada a tsananta wa mai martaba, yau ya dawo shi ma a tafiya. Da jiya zai dawo, aka ce yau za mu dawo za a yi wannan muhadara akan wannan. Mai martaba ya taso tun daga Kaduna ya dawo. Mai martaba, muna godiya. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara wannan gari albarka. Magabata duka Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya haɗa fuskan mai martaba da magabatansa a gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya haɗa fuskokinmu da iyayenmu da malamanmu duka a gidan aljanna. Wannan nan gari na Kazaure, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara mar zaman lafiya, Allah ya ƙara masa kwanciyar hankali. Dukkan wani alheri da Allah yake ba wani gari, ina roƙon Allah ya baku. Dukkan wani sharri da Allah yake karewa, Allah ya kare wannan gari daga gare shi. Muna son ku don Allah. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam, insha Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. Ruwa ne ko? Amin ya hayyu ya qayyum.
Yan uwa, muna godiya ga
Na gode ga
da ya kawo mu wannan lokaci wanda malam ya faɗakar da mu. Yan uwa, a saurara. A saurara.
Ya isa.
Yan uwa, a zauna. Wanda Allah
A zauna fi sabilillah ko?
Wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa malam ya faɗakar da mu da ayoyi da hadisai da misalai kala-kala. Muna roƙon Allah, Allahumma ja'alna min alladhina yattabi'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ya Allah, ka sa abin da muka ji mu ji shi da kyautatawa. A yanzu kuma za mu saurari tambayoyi, tambaya ɗaya ko biyu wacce malam zai amsa. Daga nan kuma za mu miƙa abin magana zuwa ga mai martaba sarki domin ya yi wa al'umma jawabi. Don haka idan tambaya ba ta ƙaraso ba, ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana zuwa ga mai martaba sarki domin ya yi wa al'umma jawabi.
Ƙara lafiya.
Malam, abin da yake tambaya,
Na'am.
mata masu
A kai su Saudiya su yi mai, su yi aikin hajji ko umra?
Su yi aikin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Akwai fatwa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 21, matsala ta 259 zuwa ta 266, sun yi maganganu akan haƙoƙin iyalai da kuma matsayin tafiya ma babu muharrami. Dogaro da hadisai da dama da suke haramtar da yin tafiya ba muharrami, da wannan idan mutum ya ɗauka cewa mutum iya zaune magidanci, yassa budurwa, abin da shari'a ta karantar da shi ya mata, kamar yadda hadithi na Ibnu Majah ya faɗa, hadithi na 3,369, shine kiyaye haƙoƙin da Allah ya ɗora nata a kansa na ilmantarwa da tufatarwa da ladabtarwa da aurarwa. Sai mutum ya bari ya ɗauki yarsa ya kai ta wani wuri. Na farko, tana iya fadawa cikin haramcin tafiya ba muharrami. Na biyu, tana iya fadawa cikin haramcin zama a wurin da babu muharraminta. Inda aka samu ko babu muharrami a wuri, to babu kokwanto shaidan shine na uku tare da ita. Da ita da wanda suka ɗauke da shaidan ya zama na uku. A magana mafi inganci, wannan al'amari bai halatta ba, musamman ga waɗanda suke 'ya'yan mata da ba su wuce shekarun aure ko shekarun a yi sha'awansu ba. Wannan baya halatta. Akwai wuraren da shari'a takan yi sauƙi ga matan da shekarunsu suka ja shekara 80, shekara 90, shekara 100, wanda masu buƙatuwa gare suna da matuƙar ƙaranci. To a nan shari'a takan yi sauƙi a wasu halaye. Amma ga mace da ke da shekara 20, 30, 40, 50, tana cikin shekaru gaba na aure, kuma da dama suna da buƙatan auren da ko cikin gaban ƙarfin iya aurenta. A wannan hali mutum ya ɗauki yarsa ya tura ba halal ba ne, ba ya halatta. Kuma na biyu, cin amana ne na haihuwa. Sannan na uku, wasu sukan yi ne don wai ta riƙa turo musu kuɗi. Ai saɓon Allah bai kawo arziki, biyayya ga Allah ne yake kawo arziki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadira. Suratul Talaq, ƙarshen aya ta 2 zuwa aya ta 3. Abinda Allah ya ce mana shine duk wanda ya takawa, Allah zai bashi mafita a rayuwa, kuma zai azurta shi ta inda baya zato. Ashe kenan arziki daga wurin Allah subhanahu wata'ala yake zuwa, ba daga wajen 'ya'yanka ne suke baka ba. Kuma abin da ke kawowa shine biyayya zuwa ga Allah ke kawowa, ba sabon Allah ne ke kawo wannan ba. Na zauna a Saudi Arabia, na karantar a jami'ar Musulunci ta Madina, kuma na yi yawo garuruwa da dama a Madina, a Saudiya zamana. Kusan garuruwan da ban shiga ba, manyan garuruwa, maybe kaɗan ne a ƙasar Saudi Arabia a yanzu. Tare da cewa daula ce da ba mu da kamarta a musulunci a duniya, daula ce da babu ƙasar da muke ga take kwatanta aiki da Ƙur'ani da sunna a duniya kamarta, babu ƙasar da muke ga take wa addinin musulunci hidima da dukiya irinta. Amma duk da haka a cikinta akwai na ƙwarai, akwai na banza. Abubuwa da muka gani ko muka ga wasu suke yi an kai su irin wannan hidima, bil haƙiƙa kunne ba zai ji daɗin faɗan misalai ba. Babu alheri mu tona. Da na ba da misalai da mun ƙara gane munin abu. Me dalili? Saboda duk inda shari'a ta yi iyaka, in ba mu tsaya a wurin ba, to babu kokonto sai mun yi nadama. Duk wanda bai bukatan ya yi nadama, dole ya tsaya inda shari'a ta tsaye da shi. Bil haƙiƙa barnar da ke cikin wannan abun ke bayyana cewa yinsa babu alkhairi, kuma wajibi ne ga musulmi na ƙwarai ya riƙe yarsa ko ƙanwarsa, ya kula da ita, ya ladabtar da ita, ya ilmantar da ita. In Allah ya kawo mijin aure, ya aurar da ita. Idan mijinta ne ya samu aiki a Saudi ya tafi can, to ai ta samu ni'ima. In ta yi karatun, ya je na aiki a medical doctor, ita ta yi karatun NCE ko ta yi digiri, sai ta zama malama a makarantar mata tana karantarwa. Kaga ai ta ci riba. Ya fi da a kai ta da zana ba ta yi aure ba tana aiki na bauta wa wasu. Wallahu ta'ala a'alam.
Allah gafarta malam, tambaya ta gaba, wani yake tambaya, an yi magana akan iyaye da kuma iyali. Ya ce wannan sallah ta taho, yana da kuɗin rago ɗaya, Shin baban zai saiwa ko kuma shi zai yanka a kansa ko kuma matan zai bawa?
Na amsa shigen wannan tambaya ɗin a tafsirin Ramadan da ya wuce bana akan idan ka samu abu na wajibi da ya shafi kamar hajji ko umura ko layya, iyaye ba su yi ba, kai ba kai ba, wanne za a yi? Na yi magana mai tsawo saboda kada mu bata mai martaba lokaci. In a yanzu ne ragon yake available gabanin layya, ka ɗauka ka ba wa iyayenka. Daga nan zuwa layya, insha Allahu Allah zai baka. Insha Allahu Allah zai baka. In kuma gobe ne layya ka samu rago ɗaya, sai ka yanka, ka ɗauki wani ɓangare ka kai musu. Mai neman ƙarin bayani, kar mu ɗauki lokaci mai tsawo na mai martaba, sai nemi amsar da na amsa a wancan lokacin. Wallahu ta'ala alam.
To alhamdulillah, yan uwa, a ƙara saurarawa domin mu saurari jawabin uban ƙasa, mai martaba sarki Dr. Alhaji Najib Hussein Adamu CON. Da haka yan uwa sai a saurara domin a saurari jawabin sarki. Allah ya taimaki sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a yan uwana, assalamu alaikum. Ba abin da za mu yi sai godiya ga Allah ya haɗa mu a wannan rana ko a wannan dare muka ji wa'azi mai gamsarwa, mai ratsa jiki, kuma cikin hikima da duk wanda yake nan ina kyautata zaton ya naɗi abubuwa da yawa daga cikin abin da aka faɗa. Kuma wa'azi ne wanda yake ya shafi abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya a wannan al'umma tamu: zamantakewa ta iyali, kula da iyali, tarbiyya da haƙƙin da Allah ya ɗora mana na kula da iyali. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya ƙara ma lafiya, Allah kuma ya ƙara yalwata iliminka, domin wanda bai saba da zama irin wannan ba, sanda malam ya ɗauko ya buɗe bayani ba, buɗe magana, waɗansu da yawa ina zaton suna ganin kamar tatsuniya malam yake, yana ba da labarin yadda ya shigo da yadda ya shiga ya fita da yadda daulolinmu suke. Na san wata suna cewa, "To malam yaushe zai buɗe shafin abin da ya zama da mu a nan?" Wannan ba wani abu ne, yana nuna muku baiwa ta ilimi tsantsa da Allah ya wa malam. Muna gode wa Allah da samun irinsu. Kafin mu shigo, abin da fara tambayar malam shine, malaman sun rikice, yana ta cece kuce inda ka buɗe, ya ake kira ta, social media ce ko za ka ji wannan ya soki wannan, wancan ya soki wancan. Malam ya ce, "Ai ni ba na cikin." Ce, "Na san baka ciki. Dalilin da ya sa na gaya maka, na fara buɗe maka da wannan shine domin ka shigo ka zama alƙalin wasa, ma'ana ka zama referee. Maganganu irin naku, na san irin ku da dama wanda ba kwa shiga irin wannan cece kuce, suna tasiri ƙwarai da gaske. Kuma in Allah ya so, kuna maganganu na ilimi, na hankali, na basira, to wancan tarkacen da ake zai koma gidan baya, ko wanda ake cewa bencin ƙasa.
A wanda suka san motoci na haya irin na da, akwai bencin sama, akwai bencin ƙasa. Bencin ƙasa ba a ganin su, ana tara su ne da awaki da tumaki da ake ɗiba a sa mutane a ciki. Bencin sama shine ake ganin mutane a cikin babban mota. To muna sa ran in Allah ya so, malam irin ku suna yawan fitowa da bayanai wanda suke za su amfani jama'a, ba wanda ake yi kawai don neman goyon bayan jama'a ba. To za mu samu sauƙi ƙwarai da gaske. Domin gaskiyar magana shine ba wani abu wanda yake jawa ba rikirkita mutane, rikirkita al'umma da barin biyar Allah yadda ya kamata. Jawabi da bayani da wa'azi irin naku shine abin da mutane suke buƙata. Na yi imani duk wanda yake a wannan wuri ya samu wani abu ko wasu abubuwa da zai tafi da su a rayuwarsa. Matasa da yawa da yake ganin ku a nan, na yi imanin kun ƙaru da buƙatar yin tarbiyya da irin misalan da ya bayar a da, yadda ake rayuwa a da, wanda in ba don wannan zaman ba watakila ba ku san irin ta ba. Wanda inda kun buɗe YouTube watakila za ga wancan yana kiran Dr. Wane ne, wancan yana kiran wannan jahili, wannan yana kiran wancan, wannan yana, hatta kai ga wai ana ɓata lokaci ana magana akan makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya shafe ka da wannan? Me ya shafe mu da wannan? Bayan ga matsaloli a tsakaninmu, ba tarbiyya, ba tsoron Allah, ba imani, ba mutunci, ba zumunci, ba amana, ba alkawari, duk muna zaune. Kuma wanda shi ne abin da ya kamata a nuna mana mu gyara, mu canja, mu koma ga Allah. Na faɗa lokacin jawabin sallah, duk matsalar da muke ciki, duk bala'in da muke ciki, mu muka jawo kanmu. Ba don komai ba, mun bar Allah a rayuwarmu, mun kama iska muna yawo da sunan wai musulmi ne. Duk abin da ka ce Allah, sai ga mutane sun kau da kai. Kuma na faɗa, na sake faɗa muku, sake faɗa muku cewa ba mu da wata mafita, ba mu da wata dabara da ta wuce mu koma ga Allah, mu bauta masa yadda ya kamata. Ba za mu iya yin haka ba sai mun samu malamai irin su Malam Isa Pantami. Ba za mu samu haka ba sai mun gaya wa kawunanmu, mu koma mu tambayi malaman da Allah ya ajiye a cikinmu nagari na kirki, ba masu neman shahara ba, ba masu neman duniya ba, domin su koya mana abubuwan da ya kamata mu yi. Ina ƙara kira a gare mu, mu tuba ga Allah, mu koma gare shi. Ba zan taɓa daina faɗar wannan magana har sai mun samu canji na rayuwa. Shekarun baya can da suka wuce, limamin Kano Malam Muhammadu Ɗan Amu, Allah ya gafarta masa, wasu suka same shi suna ƙorafin huɗuba da ake yi a sallar Juma'a. Kullum huɗuba da ake, wai ba za a canja ba? Ya ce a'a, ai huɗubar nan da muke faɗa shine ku ji tsoron Allah, ku bi manzon Allah. Idan kun ga mun daina yin wannan huɗuba, to kun bi Allah, kun ji tsoron Allah, kun bi Allah, kun bi manzon Allah. Matukar ba za ku yi wannan ba, wannan huɗuba har duniya tashi, in dai mu muke yi iya rayuwar da Allah ya ɗebe mana, wannan huɗuba ita za mu ci gaba da yi har sai kun canja, sannan sai mu canja mu koma wata. Shi ne abin da malam yake faɗa. Abubuwan da ake yi, misalin Sa'adu Zungur da ya bayar, har yanzu shekara 70 da wani abu ba mu canja ba. Shin wai wani irin al'umma ne mu?
Menene a cikin kawunan? Me muke nema? Wani daɗi ma muke ji tukuna ma a Najeriya? Ina faɗa muku kullum wanda ya samu dama. Muna tafiye-tafiye duk inda Allah ya sa na tafiya. Ba haka nan kawai nake shiga shantun kadangare a inda na je ba. Ina duban menene yake faruwa, ya mutane suke rayuwa, ya nau'in jin daɗin jama'a yake, ya walwalarsu take, wace ni'ima suke ciki. Idan na kwatanta da mu sai in ga to ba mu kai matsayin ma 'yan kallo ba a cikin sha'anin jin daɗin duniya. Matsayin 'yan kallo ma ba mu kai ba. Ina jin a yanda abubuwa suke tafiya yanzu, matsayin 'yan rakiya ma ba mu kai ba. Domin wallahi ba daɗi muke ji ba. Abin da ake kira daɗi na rayuwa wallahi ba ma jinsa. Babu. Ina magana da wani abokina ambassador Saudi Arabia shekara 2 da ta wuce. Muna tattaunawa irin halin da muke ciki na rayuwa. Nake ce da shi, ambassador, ni fa na kai wani matsayi ganin halin da muke ciki, wanda sai dai ɗan Najeriya ya dage ya nemi aljanna. Domin duk wani abu da ka sani na ingantar rayuwa wanda zai sa mutum ya san yana rayuwa, in ka zo ka cikin ƙasar nan babu shi. In ka kwatanta babu shi. Me yasa? Ba kuma wani abu ya jawo ba, halayyar mu ce. Halayyar mu ce. Muna zaune cikin duhun kai. Mun ƙi mu nemi ilimin yadda ya kamata. Muna zaune cikin jahilci. Muna zaune cikin talauci. Kuma ba wani abu ya kawo talaucin ba. Duhun kai shi ya kawo talauci. Shi yasa ake laɓewa, mai gida ya laɓe shi talauci. Yana talauci, ba zai iya abin da ya kamata yi ba. To kun ji dai malam ya faɗa, Allah ya ce ko kai ne ƙarshen talaka, wannan haƙƙin da ya ɗora na kula da iyalinka yana nan a kanka. Abin da ya kamata ka yi kawai, ka buɗe zuciyarka, ka buɗe ƙwaƙwalwarka. In baka da su, Allah ya baka ƙarfi, ya baka lafiya, ka yi amfani da su, ka nemi abin da za ka kula da iyalin. Ba za ka zauna ka kwanta ka ce, "A'a, talauci," shi ke nan ka yi abin da ka ga dama. Kuma kana cikin talaucin, ko ya ka samu 'yan kuɗi, me ke gabanka? Aure. Na samu case, aka turo min wata mata daga cikin gida. Ina son faɗa don malam ya ji. Mijinta baya kula da ita, tana da 'ya'ya takwas da shi. Takwas. Ce ke ko ya aka yi haka? Ina miji yake? Aka ce a nemo shi, aka kirawo shi. Kai me yasa ba ka da? Na farko tambayar da na fara yi masa, me sana'arka? Ya ce ma'aikaci ne na wucin gadi a hukumar ilimi ta ƙaramar hukumarsa, wato casual worker. Casual worker abin da ake biyan shi, ina jin ko lokacin ko naira 5,000 ne. Amma kun san abin mamaki? Matansa uku da 'ya'ya 16. 18. 'Ya'ya 18. Na ce to kai ina ka same su? Ana sadakar mata ne? Ko ana gwanjan mata ne ka je ka saka? Mata uku da 'ya'ya 18. Na ce da ta, baiwar Allah, ki yi haƙuri. Wannan mutumin ban ga yadda zai da ke da 'ya'yanki ba. Zan miki taimako ɗaya. Za ki iya sana'a? Ta ce a guje kuwa. Ta ce to ga kuɗi ki je ki sana'a.
Ba sani ba, Allah ya sa abin da na bata ya mata albarka. Wannan shine halin da muke ciki. Muna zaune cikin duhun kai, talauci ya man kannaɗe mu. Kuma yadda kowa sani, abin da kowa sani ne, arzikin da ke ƙasar nan Allah kaɗai san iyakarsa. Arzikin da ke ƙasar nan Allah kaɗai ya san iyakarsa. Amma sai ka nema. Shi arziki ba kana zaune kawai yake zuwa same ka ba. Kai za ka tashi ka je ka nemo shi. Ana ta ƙoƙari, na san matasa ana ƙoƙarin koya muku sana'a. Mun ta ƙoƙari, mun yi ta ƙoƙari a koya muku sana'a. Amma wani lokaci abin takaici, sai an koya muku sana'ar, an ba ku kayan da za ku sana'ar, sai ku je ku sayarwa da inyamuran da aka sayo kayan a wurinsu. Ku kuma kare da kuɗin ku ci sa ku yi sharholiya da kuɗin shi ke dawo. Ina tambayar ku don Allah matasa, za ku daina wannan ɗabi'ar? Za ku daina? Za ku nemi na kanku? Ko yaya ne ka yi ka samu da jikinka da ƙarfinka ko da iliminka ko da baiwarka, ya fi maka mutunci da ka zauna honorable ya zo ka bi shi kuna bi yana mota mai sanyi da baƙin gilashi, kuna bi a guje kuna ihu, wani ya tura wani, wani ya kaɗa wani, a yaga muku ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Bai fi mutunci ba ka fita ka je ka nemi naka ka yi da kanka, kai ma har ka samar wa wani. Kuma duk masu arzikin da kuke gani a duniya, masu arzikin da kuke gani a duniya, da kaɗan suka fara. Ba wanda aka zubo wa kuɗi daga sama ratatutu gashi nan kamar ruwan sama, babu shi. Wannan kowa san abin da iPhone, Apple, kamfanin Apple ko? Ba kusan ba wanda bai san shi ba. Abokai ne guda biyu suka fara a gareji, shine tushen wannan kamfanin. A garejin gidan ɗaya daga cikin abokan nan suka fara haɗa kwamfuta cikin 1982 ne ko 80 ne kusan lokacin. Duka abubuwa na maganar shekara 40 da wani abu. Yau duk kamfanin da yake duniya ba wanda ya fi shi arziki, daga gareji aka fara. Duk wani babban mai kuɗi da ka sani da kaɗan ya fara. Yau in ka kama ɗinkin hula ka riƙe shi da gaskiya, kana cin halaliya da ɗinkin hula, Allah kaɗai ya san iya inda za ka ƙare. Yau da mun riƙe abin da gaskiya, hulan nan da kuke sawa, muke sawa, da an yi gagarumin masana'anta wadda za ta riƙa ɗinka huluna. Yanzu ba mu sa'a ba, da wannan babbar rigar da nake sawa, da hulunan da malam yake sawa, da hulunan da kuke sawa, in 'yan China suka tsince ta, mun shiga uku. Haka ne? Sun fara ko? To. Saboda haka jama'a mu zauna, abu ne mai sauƙi. Ku saurari mutanen kirki. Ku saurari maganganu na gari. Ba maganganu na sharholiya ba. Ba maganganu na zagin mutane ba. Ina jin na muku magana wannan maganar social media ɗin nan. Ina jin wata sallah na muku magana. Shi bature da ya social media da kuke nan ba, domin rayuwarsa ce ta kaɗaici. Shi a rayuwarsa kaɗaici ne ita ce gaba a rayuwarsa. Sai mutum ya rayu shi kaɗai da 'yan uwansa da 'ya'yansa sun girma sun fita, shi kenan. Ba wani abin da yake haɗa su. To sai suka ƙirƙiro domin su sada zumunci, su riƙa magana da junansu duk inda suke a duniya. Mu kuma sai muka ɗauka sai muke shirme da ita. Kuma akwai amfaninta. Amfanin hanyoyin sadarwar da ake da su shine Mu ƙara sanin dabarun rayuwa da ilimin da za mu yi amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. Amma me yake faruwa? Maimakon mu yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, sai muka mai da shi wani sinadari ne, dandali ne na cin mutunci, na rashin mutunci, na rashin da'a, na rashin tarbiyya. Wai burgewa ce ka sa abin da yake ba daidai ba. Wani abu shi TikTok, abin da za ka sa irin wannan maganganun da aka yi, irin wa'azuzzukan malamai na gari wanda suke da kishin sa mutane su koyi addini, mai amfani da shi mu yada addinin, mu yada tarbiyya, mu yada rayuwa ta gari. Sai muka ɗauka shi ke iskanci, mu ma mun iso. Muka iso ko ina muka iso? Oho. Kana shiga halaka kana cewa ka iso, ka iso ina? Na ga malam a wani clip yana kumfan baki, wani mutum yana rawa da mata da ango da amarya. Uba ya zo yana sa mata abinci a baki da sunan abin da ci gaba. To ci gaba wanda ake magana, wani ci gaba mai shiga rijiya muke. Wannan abubuwan da kuka ji, irin wannan bayanan da kuka ji na dangantaka, na zamantakewa, na inganta rayuwa ta iyali, kula da iyali, kula da tarbiyya, ita ce rayuwa. Shi ne abin da ya kamata ku saurara, ba sharholiyar banza da wofi ba. Kada mu yi batan bakatanta. Mu ba mu ji daɗi a duniya ba, a lahira mu wayi gari mun je fankan fa yau. Akwai wanda yake so haka? Muna musulmi kuma mun san cewa lahiran nan za a je ta, kuma mun san cewa sai ka yi bayanin rayuwarka a lahiran nan. Ko mun manta da wannan? To muna wa yake son ya biyu babu? Wa ke son kama reshe, ya saki kama ganye ya saki reshe? Wa yake so? Wa ke son asara? Ko asara komai kankantar ta ba ma son ta ko? To ya muke shiga, muke gina kanmu hanyar shiga asara guda biyu, asarar duniya da asarar lahira. Jama'a mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Kullum ina ba da labari, mu ji tsoron Allah. Ba zan rufe ba sai ya sake ba ku labari don waɗansu ba sa nan sake ji. Shekaru kusan 10 da suka wuce mun yi taro a Abuja. Akwai wata ƙungiya da muke ta fahimtar juna tsakanin musulmi wanda ba musulmi ba. Aka yi taro, shugaban ƙasa na wannan lokacin Goodluck Jonathan ya zo wajen taron saboda muhimmancinsa. Mun gayyato manya-manyan furososi, shehunan malamai turawa, akwai na jin John Paden, akwai Professor Murray Last. Professor Murray Last sai ke ba mu labari, bature ne, ya ce na 1961 ya shigo Najeriya. Da ya shigo Najeriya sai aka kai shi wani ƙauye a ƙasar Sokoto, a lardin Sokoto. A ƙauyen ya ce akwai Maguzawa, akwai Fulani da Hausawa musulmi, akwai Yarabawa 'yan Adaddoka. Kun san 'yan Adaddoka? Me 'yan Adaddoka? Ashe kuna na yi murna ƙwarai da jin kun san 'yan Adaddoka. Da 'yan Adaddoka akwai Inyamurai, akwai Tibi, ma'ana akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Ya ce ya shekara 3 a cikin wannan ƙauye, shi har ya tashi bai ga wani aikin asha ba, ko bai ji wani aikin asha ba. Sai ya fara bincike, shekara ta ɗaya ta biyu sai ya fara bincike, menene dalilin da ya sa wannan ƙauye gashi an haɗa mashi rugumutsi na ƙabilu, na addini, na amma gashi ya ji shiru. Yana bincike, yana bincike, yana bincike, yana bincike, sai ya gano cewa abu ɗaya ne, magana ɗaya ce take yawo tsakanin al'umma.
Wadda ta wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kyakkyawar zamantakewa tsakanin waɗannan al'umma. Magana na ita ce, ka ji tsoron Allah ko ki ji tsoron Allah. Ya ce duk wanda ya taso zai wani abu, sai a ce da shi ka ji tsoron Allah. In mace sai a ce da ki ji tsoron Allah. Abu ya ƙare. Tambaya, muna tsoron Allah kamar yadda wannan ƙauye suke tsoron Allah? To bari in gaya muku abin da nake, abin da ma na nawa bincike ya nuna mu. Yau abin takaici, abin baƙin ciki a cikinmu shine Malam Bahaushe sanin shi da Allah in yana neman aurenka ya dinga haɗa ka da Allah kenan, kai kai masa. Amma yanzu yau ana taro, ana ta surutu, ana cewa ku saurara, ku saurara. Za a ce don Allah, don Annabi ku saurara. Me yake faruwa? Sai a ƙara volume. Ko a ce ana so a koma baya, a bar wannan filin, don Allah, don Annabi jama'a koma da baya, wanda yake can dawowa za su suka da shigowa cikin fili. Haka ne? Haka muke? To ina muka tsaya a son Allah? Ina muka tsaya, ina matsayinmu yake a tsoron Allah? Idan har za ka ce da mutum don Allah, don Annabi ka saurara, ya ƙara ɗaga murya, ka ƙara cace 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 cace, ka ji duk wuri ya ruɗe, ana don Allah ku saurara jama'a, da ya ƙauna Allah mai ƙauna mai saurara. Ina so kowa ya tuhumi kansa, abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Me ya kamata mu yi? Me ya kamata mu yi? Allah ba abun wasa ba ne. Ba za mu fita daga halin da muke ciki ba matuƙar ba mu bi Allah ba. Allah ya ba mu ikon binsa, Allah ya shirye mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malam Professor, Minista, mun gode ƙwarai da gaske yadda ka zo lafiya. Muna roƙon Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah sa a yi taron lafiya, a gama lafiya. Wanda suka dace wannan wuri, Allah ya ba mu ikon riƙe abubuwan da muka ji, ba mu ikon aiki da su, kuma sa mu kasance al'umma ta gari yadda ya kamata. Allah ba mu damuna mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, 'yan uwa, mun ji jawabin mai martaba sarki, kuma jawabi ne wanda yake tattare da wa'azi a ciki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin da muka ji mu yi amfani da shi. 'Yan uwa, akwai wata bishara ta biyu wacce zan yi muku a wannan fili. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe, Prof zai yi sallah a nan masallacin sarki, kuma zai yi free khutba a wannan babban masallaci na mai martaba sarki. Don haka goben Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, akwai wasu gwalagwalan magana wajen malam zai zo ya raba wa al'umma. Muna roƙo Allah ya kai ranmu, ni ma in samu wannan gwal ɗin. Don haka daga ƙarshe zan kira Dr. Abdulkadir Sale domin ya yi wa malam godiya ta wannan gagarumin aiki da ya yi. Bayan malam ya gama kuma za a yi addu'a. Sannan kuma mu sani idan an yi addu'a, maza za su fita ta wannan babbar ƙofa, za a buɗe ta, mata kuma za su fita ta can. Da Allah sai a yi ƙoƙari wurin kare yanayin fita, Kada ya zamanto an cakuɗa. Wassalamu alaikum. Allah gafarta malam, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka a wannan rana, a wannan lokaci, a wannan fada mai albarka. Allah ya ƙara mata albarka. Kafin yi godiya ga minista, profesa, sheikh, doctor, wani ɗan abu guda ɗaya kawai zan faɗa na wata karama da na sani ga malam. Wannan ba don na ga idansa ba, kuma zan faɗi wannan ne don ƙarfafa wa matasanmu. Malam, duk waɗannan ayoyin Alƙur'ani da ya janyo da waɗannan hadisai da ya janyo, ku sani digirinsa na farko ba a kan dirasatul islamiyya ba ne, digirinsa na biyu ba dirasatul islamiyya ba ne, PhD ɗinsa ba dirasatul islamiyya ba ne, gaba ɗaya abin da ya shafi alaƙa da kwamfuta ne. Amma malam yanzu ya zama in yana karatu kusan za ka iya cewa ya fi wani wanda ya digiri Islamic studies, masters, PhD gaba ɗaya. Me yasa? Saboda abin da Larabawa suke kira athabatu alal mabda. Malam da ya taso bai manta asalin shi ba, Alƙur'ani ya fara haddacewa. Tun da ya fara wannan da'awa, ba abin da ya kau da malam daga wannan tsari na da'awa har yanzu. Kuma mu kalli irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwa, wanda inda wani ne ya biyo wannan hanyar da yanzu ya watsar da wa'azi. Da wani tun a digiri zai watsar da wa'azin, wani a master zai watsar da wa'azin, wani a PhD zai watsar. Ya zo ya zama DG na NITDA amma yana wa'azi, ya zo zama minista kuma yana wa'azi, kuma har yanzu malam yana wa'azi. To haka ake so matasa ku tabbata akan aikin alkhairi, Allah zai ɗaga ku. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma tun da ya haddace Qur'ani yana ɗan islamiyya, har yanzu bai manta Qur'ani ba. Dan da za a samu wani alaran masu yi masafa da ya bashi mamaki. Allah maɗaukin sarki, malam, ya ƙara maka lafiya, kuma Allah ya sanya albarka a rayuwarka. Malam, muna godiya da wannan karramawa da aka yi mana. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma duk wannan daraja ta falala tana komawa ne ga mai martaba da uwar gidan mai martaba sarki. Mai martaba, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare maka zuriyarka, Allah ya sa albarka a cikinta. Ubangiji Allah ya kare ka daga dukkanin sharri masu sharri. Uwar gidan mai martaba daman aikinta ne, sana'arta ne harkokin da'awa. Muna mai ta addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Allah ga wata malam, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yan majalisar sarki, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa albarka. Abubuwan da malam ya samu da abubuwan da ya bamu labari, malam, muna godiya, Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya sa wannan alaƙa ta zama ta ɗore. Allah ya sake dawo mana da kai wannan gida mai albarka wata rana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, alhamdulillah, ‘yan uwa, daga ƙarshe masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq, Malam Lawan Ibrahim, domin ya zo ya rufe mana taro da addu'a. Ala gafarta malam, bismillah. ‘Yan uwa, wa'azi muka ji, dan Allah idan an tashi fita, maza za su fita ta wannan gate ɗin, mata za su fita ta wancan gate ɗin. A fita cikin nutsuwa. Wannan wuri ne wanda aka zo aka karanta Alkur'ani, lallai wuri ne na nutsuwa wanda mala'iku suna nan sun kewaye mu. ‘Yan uwa, da Allah a kula. Allah gafarta malam, bismillah.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya saka wa mai martaba da alkhairi da uwarsa da suka tanaji wannan alkhairi a gare mu, kuma malam da 'yan tawagarsa, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da su lafiya. Duk wanda ya zo nan wannan guri, maza da mata, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu aljanna firdausi, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mu karanta Ayatul Kursiyu, mu tawassuli da ita, damuwar da muke da ita a Najeriya gaba ɗaya, Allah ka hige mana gaba. Mu karanta Ayatul Kursiyu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.